Lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sunana Saratu ‘Yan Babaji ne na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai bakuwar mu ta musamman da ta saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail. Honorable, barkanmu da shigowa.
Barkanmu da shigowa.
Ya sanyi, ya iyala?
Yawwa.
To masha Allah.
Alhamdulillah, sannu. Yawwa.
Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine gurɓacewar tarbiyya, musamman yara, yaran ma 'ya'ya mata. To ku biyo mu masu kallon mu da sauraron mu. To Honorable, kin ji maudu'in namu na yau.
To, na ji maudu'inmu na yau akan tarbiyya.
Eh, gurɓacewar tarbiyya.
Shi gurɓacewan da lalacewansa.
Eh to.
Shi kansa tarbiyyar, mecece tarbiyya? Na farko addini yana cikin tarbiyya, ilimi yana cikin tarbiyya. To kin ga wani lokacin da rashin kula daga iyaye, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, yakan kawo rashin tarbiyya.
Mm. Mm. Eh.
To kin ga kamar mu koma daga ɓangaren addini. Idan har kika ga wani lokaci mutum bayi da tarbiyya, ya zama kamar mai rashin kunya, shi yana harkar da bai kamata ba.
Mm.
Kin ga rashin kunyan nan da kike ganin ta tana ɗaya daga cikin ita ma tarbiyya ce mai zaman kanta, saboda ita rashin kunya, in mutum bayi da kunya, za a dinga ganin sa kamar bayi da tarbiyya ko da yana da tarbiyya.
Kunya. Mm. Mm.
Kin ga tsakanin babu bambanci tsakanin rashin kunya da rashin tarbiyya, saboda duk suna tafiya a ɗaya ne.
Da rashin tarbiyya.
Bari mu koma daga ɓangaren addini. Za ki ga yawancin idan mutum yana da ilimi, za ki gan shi a nutse.
Eh. Gaskiya.
Za ki ga ya kasance shi mutum ne nutsatstse. To wannan nutsuwarsa, ko da yana yin wani abun da al'umma ba sa gani, kuma abun nan baya cikin kan ƙa'idan shari'a ta musulunci ko kuma shari'a ta riƙe ɗan adam ma gabaki ɗaya, za ki ga ya kasance yaron nan ya sai a ce masa ai yaron nan shi mai tarbiyya ne, ko kuma a'a yaron nan bayi da tarbiyya.
Mm. Tarbiyya.
Saboda me? Kin ga ta ɓangaren addini kenan.
Mm.
Ta ɓangaren ilimi kuma, duk mutumin da kika ga yana wani abun da ba daidai ba, in kika bincika shi akwai rashin ilimi.
Mm. Jahilci.
Jahilcin nan da kike ganin ta, ita ma wani babban abu ne wanda ya kamata al'umma su ɗauke ta da mahimmanci, a yaƙi wannan jahilci.
Mm.
Za ki ga ƙabilu ko kuma gari da suke da ilimi, za ki ga akwai bambancin su da wanda ba su da ilimi.
Mm.
Akwai wani lokaci da ake cewa mutunci, ka mutunta mutum yana ɗaya daga cikin tarbiyyarka da tasowa.
A dama.
Kin ga akwai wani lokaci da za ki ga yaro in zai baka abu, in uwar shi ne ma in ta aike shi ko da wani abu haka, zai jefe ta da shi. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wasu shekaru, yanzu na ganin shekarun nan zai kai kusan 15 hakan nan, ko ma ya ɗan ɗara kaɗan.
Mm. Eh.
Na je gidan wata mata za a irin mun lalle da kitso ɗin nan.
Mm.
Matan nan ta aiki yaronta ya siyo mata sabulu. Da ya kawo sabulun, daga cikin uwar ɗakinta zuwa ƙofar ɗakinta haka ya ɗauki sabulun nan ya jefe ta da shi.
Jeho mata.
Ya dawo da shi kenan, kuma yana jifa sai ya juya. Kin san abin da take ce mishi? "Ɗan banza, ka dawo nan, ina za ka?" The first thing, ai ban san sanda na bar abin da nake yi ba. Na je na ɗaga labulanta, raina ya ɓaci. Gaskiya na yi mata ba daɗi, har zaginta sai da na yi.
Gaskiya.
Na ce mata wannan ya ne dangantakanku yake da shi? Wai ɗanta ne.
Ta ce ɗanta ne.
Sai na ce a kira shi, sai na ce me dangantakanka da ita? Sai ce ai uwar shi ce.
Mama na ne.
Na ce uwar ka ta haife ka? Sai na je kicin ɗinsa, sai na zaro itace, sai na bashi, na ce ka bata kashi, in baka bata kashi ba zan nan da ke ka.
Eh. Eh.
Sai wata tsohuwa ta ce kai alhamdulillah ya hajiya, yau mun samu wanda zai gaya ma yaran nan gaskiya. Wallahi in kin ga rashin kunyan da yaran nan suke yi, iyayensu ba sa iya musu magana, suna jin tsoron su.
Magana.
To kin ga a in kika duba ma'aifiyar akwai rashin ilimi, saboda idan da tana da ilimi, shi ilimi da kike ganin sa ba wai karatu da rubutu shine ilimi ba, shine ilimi ba.
Gaskiya. Shi ne ilimi ba. Aiki da shi.
Za ki ga wani a rayuwar nan shi bayi da Arabic, bayi da boko, amma Allah sai ba shi ilimin zaman duniya. To shi zai amfani da wannan ilimin zaman duniya ya ja zamaninsa, ba wanda zai gane cewa mutumin nan ma fa bai yi karatu ba.
Mm.
Yanzu kika lura za ki ga mutum a rayuwar shi ta duniya ya yi karatu ɗin, amma karatun bai yi zurfi ba, amma za ki ga na farko ya iya zamantakewa da mutane, ya iya zaman duniya. Za ki ga mutane suna ganin shi da ilimi a tattare da shi, kuma da yanda zai yi training ɗin 'ya'yansa.
Mm.
Shi ilimi da ke gan shi ba mutum ya ɗauka, za ki ga mutum ya yi rubutu da karatu, ya karanta akan wannan abu, amma ba yi da ilimi akan wannan abu.
Mm.
Shi ilimi dai yanda na ɗauke shi, kawai mutum in an rubuta abu ya san me aka rubuta kuma ya fahimci wannan abu da aka rubuta.
Mm.
Amma da a ce mutum An faɗi abu bai gane me ake nufi ba, to mutumin nan bayi da ilimi, bayi da tunda baka sani ba.
Gaskiya tunda baka sani ba,
Yanzu za a rubuta wani abu a takarda ko wani abu, in baka karanta ko ka karanta shi baka san ma'anarsa ba, to ai baka da ilimin wannan abu.
baka fahimta ba,
To kin ga ta ɓangaren ilimi kenan. Sai mu dawo ɓangaren riƙo da kula da 'ya'ya da iyaye kamata su musu. Kamar na sha faɗan cewa sauraron 'ya'yanka kuma ka zauna kai hira da 'ya'yanka ka gaya musu yana ɗaya daga cikin tarbiyya. Yanzu in kika lura duk 'ya'yan da kike ganin su wanda suka lalace, za ki ga a ce ko ba uwarsu, ko uwarsu ta mutu, ko ubansu ya mutu, ba su da waɗanda suka kula da su, ko kuma a ce iyayen suna nan da rai sun ɗauki talauci sun kawo cikin jikinsu, ko da akwai talaucin ma sun ɗauki talauci sun bar komai, sun ji duniyar ma ba ta yi musu daɗi saboda wannan talauci.
Kula da su. Talauci.
To a inda na ɗauki tarbiyya kenan, abu guda uku shi yake kawo lalacewansa. Amma idan za mu yi riƙo da wannan abu uku, addini, ilimi da riƙo mai kyau, to maganan cewa a ce wane ma bayi da tarbiyya bai taso ba.
Ilimi, riƙo mai kyau.
Saboda menene? In yaron ka nuna mishi abu, ai iwa ita ce likita ta farko ma ɗanta. Saboda kafin likita ya san ɗanki bayi da lafiya, ke zaki sani.
Sosai.
A hannunki zaki ji cewa ɗanki bai, a idonki zaki gane cewa ɗanki bayi da lafiya.
Lafiya.
To haka zalika ma ya zama wajibi mu iyaye mu zauna muna hira da ƴaƴayenmu, mu nuna to wannan duk abubuwan nan guda uku shi yake ka a ce mutum bayi da tarbiyya.
Ja su a jiki. Tarbiyya.
Eh.
To honorable, su wa'annan gurɓacewar tarbiyya me yake kawo su?
To, ai gurɓacewan tarbiyya abin da yake kawo su shine kawai rashin kula. Duk uwa, duk uba, abu guda guda biyu su suke haɗa mutum ya ginu. Kamar yadda na faɗa wancan satin, ɗa kamar wani shuka ne. Dole a samu ƙasa gurin shukan, dole a samu abin shukan, dole a samu abin kula da shukan.
Da shukar.
Kaga shi gurin shukan shine uba, saboda shine gida, shine komai. Idan ma 'ya'yan nan marayu ne, suna da wani ginshiƙi ta dangin babansu wanda yana tsaye da su, ko kuma ta dangin ma'aifiyarsu, shine ƙasa.
Da zai kula da su.
Shukar kuma ita tsirrai shine ɗan.
Ɗan.
Ban ruwa da gyara shine uwa.
Kula.
To kin ga idan a cikinsa aka rasa abu guda ɗaya a ciki ko biyu ma, don dole akwai ɗaya kafin a samu biyu ko, to dole idan aka rasa abu ɗaya a cikinsu, filin na shukan ko kuma mai kula da shukan. Yau idan aka misali akwai filin akwai shukan, in ba mai kula da shukan ba yanda za a yi abin nan bishiyar ka ta yi kyau, saboda kullum ta zauna a lalace baka ma san me take yi ba. To ita ce uwa. Duka gabaki ɗaya abin da na ɗauka na ɗora wa uwa ita ce mace. Zai zama cewa a'a uwar yaro ne, a'a ba ita ta haife shi ba, amma tana kula da shi, ta san shigansa, ta san fitansa, ta san me yake a rayuwa. To shine duk ginshiƙin da ya kamata ɗan adam ya riƙe a rayuwarsa na cewa eh wannan na ɗa ne Allah ya bani shi, ni ne na haife sa, amma fa in iya tunewa wannan ɗa ba ni na halicce shi ba, saboda haka amana ne a gurin Allah Subhanahu Wataala da ya bani ni a matsayina na uwa, ko da ni na haife shi, in riƙe shi yadda ya kamata saboda yadda Allah zai ji daɗi na. Yanzu yawancin da ina faɗa cewa wahalhalun nan da muke yi a duniya, ni a nawa tunanina ba wai tunanin wani ba, ina ga kaman rashin kula da 'ya'yan nan. Yanzu ki ga idan kika fita daga nan inda muke Unity zuwa ko Haura Terminus, ke kanki a idonki za ki ga 'ya'yan da ba a kula da su sun fi ehe.
Sosai.
Ga 'ya'ya kuma da suna zuwa karatu wasu makarantu, suna zuwa gari gari suna karatu. To za ki ga su wannan 'ya'ya na farko in ba Allah Subhanahu Wata'ala ya guiding ɗin mutum yadda ya kamata, ko kuma waɗanda yake tare da su, malaman da suke karantar da su, ko kuma a cikin yaran shigowa gari mutum ya yi uwar ɗaki ko uban ɗaki, to za ki ga.
Suna ba shi kulawar yadda ya kamata.
Amma idan mutum bai samu wannan ba gabaki ɗaya, to za ki ga rayuwarsa ta canja. Akwai wani biki da na je, wallahi irin rawar da yaran nan suke wanda suka zo karatu, in kika ga irin rawar da suke, na ce to shin wannan yaro ya zo koyon Alkur'ani ne ko kuma ya zo rawa ne?
Koyar rawa.
In kika ga rawan da yake kwata-kwata babu kunya a tattare da shi, ba me ba me, kuma wai gashi kuma yana gama ya tashi ya ɗauki littafinsa wai za shi makaranta. To kin ga irin haka rashin kula ma na iyaye na ɗaya daga cikin tarbiyya ya lalace. Yanzu in kika lura 'ya'yan da suke shaye-shaye da 'ya'yan da suke samun matsala ta a ce ko a yi musu ciki hakan nan, wallahi idan kika bincika a cikin guda uku za ki samu guda ɗaya. Na farko ana barin yaran nan da talauci shine cikinsu, ba a ba su abin da za su ci.
Abinci yadda ya kamata.
Na biyu kula da yaro Ya yi bai yi ba baka sani ba.
Ina ka je? Eh.
Da yaron shi kansa ɗan ma bai san ma ina yake ba, bai da imani ma a tattare da shi ɗan, saboda me? Ba a nuna mishi ƙauna.
Allah.
Shi Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci duniya, ya halicci duniya ne fa dan ƙauna. Wannan iskan da muke sha, wallahi duk ƙauna ce ta Allah Subhanahu Wata'ala, da hasken nan da muke gani duk ƙauna ce.
Mm.
To me yasa mu ma ba za mu nuna ma wanda Allah ya ba mu?
Junanmu. Haɗa mu.
Ehe, to kin ga wannan shi kansa ma wani abu ne guda wanda maganan tarbiyya ya dunƙula a gurin ma'aifiya da ma'aifi ko masu riƙo, ya kasance cewa su ne ya kamata su ba ɗan nan tarbiyya. Shi kuma ɗa da zaki gane ba da tarbiyya shine rashin kunya.
Mm.
Rashin kunyan nan da kike ganin ta, ai musulunci ya nuna mana cewa shi ma kunya wani ginshiƙi ne, ɓangare ne na rayuwa ta imani da kuma rayuwa ta ɗan adam a duniya.
Mm. Ɓangare ne na imani.
Shi rashin kunya, ai mutum yau idan mutum yana nutse, duk abin da za a yi, idan ma yana da wani mugun hali, bai nuna wani action ba, bai ba, me za a ce? Za a ce ai nutsatse ne ko da yana da shi.
Mm.
Amma wanda ya fito shi a duniya ba yi da kunya, ba yi da me, ko da yana bin Allah, ko da yana yin abin da Allah ya ce, zai fito ya in abu ne ya kama shi ya miƙe ya ci zarafin ɗan adam.
Ya nuna shi cikakke ne.
In daman can yana shan tabar sa, ya fito cikin sarari Subhanahu Wata'ala ya sha, in giyan sa yake sha ya to kin ga za a ce wannan mutum ba cikakke, za a ce wannan me babban mai lasin ne a cikin wannan abu.
Bainan nasi. Cikakke kenan. Eh, cikakken mara kunya. Eh. Mm.
To kin ga duka dai rashin kunya ma tana ɗaya daga cikin tarbiyya.
Mm.
Ya kamata a ce daga farko shi ɗan da ka haifa, ko mace ko namiji, ka fara masa kunyar kansa, ya dinga jin kunyar kansa.
Mm. Ta yaya? Mm.
Me kunyar kansa? Na farko za ki ga idan mutum ya taso daga yarinta, idan kina zaune a falo da baƙi, yanda zai shigo miki, ya hau nan, ya hau nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan.
Mm.
Ke uwa ko da baki magana ba saboda ƙauna, ko ba za ki yi wa ɗan magana ba, su waɗanda suka zo gurinki, da first thing abin da za su fara kallon idonki, yaya idonki zai yi game da wannan ɗa da yake wannan abu.
Mm.
Idan ni a gidana ba irin wannan tarbiyya na ba ɗana ba, to za ki ga idan suka ga haka, na farko za ki ga darajar ya fara raguwa a gurinsu.
Gaskiya.
Na biyu kuma shi ɗan nan yayi nan yayi nan, ko kuma mamai kaza ka zo ya dinga damun ki.
Tsakaninsu, eh.
To tun suna fita za ki zauna da shi, ki nuna masa cewa ba kya so, kuma ya gane cewa shi ɗa ne a cikin gidan, kuma ya gane cewa idan baƙi suka zo ba haka ake ba.
Ba haka ake ba.
Idan kai haka za ka je ka sa su zage ni, kuma a zage ka ba za ka yi daraja ba. To tun daga lokacin, to next time ko a ranar za ki ga idan wani baƙo ya shigo, za ki ga ɗan nan ya ɗan nutsu.
Ya ɗan ja baya.
Idan ma wani magana zai miki, za ki ga ya canja.
Mm.
To ke kika bashi, amma in kika sake shi, kika bar shi yayi kawai, idan ma baƙi suka sai ce wallahi ai rigima ne na yaro, kuma shi baƙon ma da zai zo ba zai taya ki faɗa akan yaron ba, ba kowa ya suke ba.
Sakaka. Kai ba ka ji ko? Gaskiya.
Na farko idan ɗa yana buge-buge kawai zaki shiru. Idan kika tashi ke uwa zaki da ke, sai ki ji baƙon ya ce a'a, ki yi haƙuri ki bar shi, ai yaro ne.
Yaro ne.
Ni immediately mutum yana yin haka, ni zan yi ma ɗa magana, kana yin haka zan ce ba na so. Idan ba za ki goyi bayana mishi tarbiyya ba, kar ki ce ki bani haƙuri.
An mishi faɗa. Mm.
Ba a bani haƙuri idan ina ba ɗa, ina ba ɗa hukunci.
Eh.
Ba na son haƙuri. Dalili da yasa ba na so saboda menene? Ɗan nan idan kika bani haƙuri zai ji cewa to ai mama na ma bata tausayi na, gashi wa irin dai akwai wani psychological abu da zai yi tunanin haka tattare da shi.
Har wata ce, eh, mentality, eh.
Amma da ni da ke muka goyi baya muka hukunta shi.
A cin mishi.
Akwai gidan da je yanzu kamar magana da na yi ɗazu, na ce mata an kawo mata sabulu, yaro ya jefa mata. Ai ban musu da daɗi ba, ɗan nan ma na bashi kashi, ban musu da daɗi ba saboda gobe ya gane. Har daga ƙarshe baban ma da ya dawo, matar gidan dattijo ta gaya masa ga abin da aka yi, ya nemi namba na, ya zo ya mun godiya.
Mm.
Kwanaki ma can na muka haɗu da baban muka gaisa, sai na tambaye shi ina ɗana, sai ya ce ai ɗanki yana nan, ya tafi university, yana Zaria, ai ya zama babban mutum yanzu, ya nutsu.
Mm. Ina wane? Eh. Allah sarki. Allah sarki.
To kin gani, eh ihi, ya ce ai a taɓa faɗa ma cewa shi yana so ya zo gurina.
Allah sarki. Kuma kin ga ba zai taɓa manta da ke ba shi ɗan.
To kin gani, to kin ga irin haka idan ba za mu goyi baya a ma yaro hukunci ba, to kar kuma mu a hana, ka bari kawai a yi.
Allah sarki. Amma yaro faɗa ba. A hana. Gaskiya.
Yawanci yanzu daga kin ɗauko tsumage ko zaki ga an taru, akwai kawaici namu na Hausa Fulani, Bahaushen mutum, kai kowane ƙabila ma suna da wannan kawaici.
Mm. Mm. Mm.
In kin ɗauko yaro zaki hukunta shi, zaki ga an taso an ce a'a wance ki yi haƙuri, zaki yi bayani. To ina son A wannan lokaci da aka ce ki yi haƙurin nan, idan kika ɗan yi haƙuri a lokacin ko kuma kika faɗa wa mutane ga laifin ɗan, to a cikin mutanen da suka zo sai a samu wanda a lokacin ya masa abin da ya ce masa baka kyauta ba kaza, in ka ƙara wallahi za mu maka kaza.
Ga abin da ya yi, eh, sai a samu. Mm.
To kin ga an taimake ki kenan.
Sosai sosai.
Amma da idan aka zo kika ma ɗanki faɗa, bayan kin mishi faɗa a cikin mutane ko kina hukunta shi a cikin mutane, wasu suka shigo suka baki haƙuri, in kika yi haƙurin bai kamata kuma su wa'annan mutane su shiru ba, ya kamata su ɗan goyi bayan ki su karɓi faɗan.
Su yi shiru. Mm. Su su karɓi faɗan.
Kuma ya kamata idan suka bar gurin, maimakon a ce da suka bar gurin su yi shiru da bakin su, suna juya next thing ke za su fara zaga, za su ce banza kawai sai da ta ga mutane, ai haka take yi, ai bata iya tarbiyya ba ne, yaran duk rashin kunya ne, yanzu suna so su fi ƙarfin.
Mm. Mm, sai da ta ga mutane.
To kin gani, to irin haka ma duk zai zama wasu abubuwan da ya kamata mu iyaye ma mu gina a kan shi na taimakawa 'yan uwa.
Mm.
Yanzu kin ga yanzu kin ga a zamanin da idan babba ya taso da kaya, wallahi za ka karɓe shi ka kai shi har gida.
Gurin yin faɗan. Mm. Sosai da gudu ma.
Mu mun sha yi, shi yasa yanzu abin ya zama mana jiki, mun riga mun adopting ɗin shi a jikinmu, mun riga ya zama jinin jikinmu.
Mm.
Zai yi wahala ka ga wani dattijon da ya haife ka, ya kaka da kai, zai tsallaka titi ka hau ka bar shi da kayan nan. Gaskiya ni to me yana wahala.
Gaskiya.
Ko me a halin da nake ciki ina iya tsayawa. Yau ko tuƙin mota nake na tsaya, zan iya tsaya idan na ga wani dattijo ko wani babba zai tsallaka da kaya, abin nan ya fi ƙarfin shi, wallahi ina parking in fito daga mota in tsallakar da shi.
Zai tsallaka.
Idan na tsallakar da shi kafin in dawo, ko yara in musu haka ina yi saboda menene? Saboda ba ka riga ya saba a jikinka na cewa an maka tarbiyya cewa idan ka ga mutum da abu kuma duka duka ba wani abu kake nema ba, mutumin na farko ba biyan ka zai ba, blessing, albarka.
Mm, an maka wannan tarbiyyar. Eh, kaya a hannu. Baka ma san shi ba, eh.
Kin ga harshe da kike ganin ta, wallahi harshe wani makami ne wa da ɗan adam. Yau ana ce maka ma san barka, yaya ka ƙare da wannan duniya, bare ana ce kullum Allah tsine, Allah tur Allah.
Ballantana ana alatar. Mm.
Ai ya kamata ɗan adam a rayuwar shi daga safe zuwa dare ba a yi masa ma Allah san barka ko addu'a ba, ko kuma a mishi a ce an masa masu uku, an mishi masu uku, a masa da safe, a mishi da rana, a mishi da yamma, to ya taɓa rayuwar ɗan adam kenan.
Mm. Eh.
To kin ga duk wa'annan ma irin wannan kula da mutane a cikin gari shi ma yana ɗaya daga cikin tarbiyya ta ɗan adam wanda ya kamata mu sa a cikin rayuwar mu cewa ya kamata mu yi haka.
Eh. Mm. To mu duba iyayen da su kuma ba sa so a dinga taɓa masu yara.
Yauwa. Yauwa, to ai kika lura da wa'annan iyaye na yanzu ne, zan ce miki maybe daga misalin shekarunmu zuwa 'ya'yan da muka haifa, su kuma 'ya'yan zuwa 'ya'yansu da suka haifa.
Mm.
In kin lura yanzu iyaye kakanninmu sun ma kusan sun ma ƙare, ƙalilan ne suka rage a duniya.
Mm. Ɗaɗɗai ne.
Dukkanmu kakanninmu sun kusan ƙare, sai ma masu tsawon kwana.
Mm. Gaskiya sai masu tsawon kwana.
Iyayen namu ma sun taho ƙarewa, wasu ma sun ƙare.
Wasu sun ƙare ma.
To kin gani, to ba su tashi sun ga irin wannan ɗabi'un rashin kunyan ba. Ai rashin kunya ne yake sa iyaye su fito fili, su fito titi, suna faɗa da mutane wai akan an yi ma ɗansa abu, ko a ce ka matsa wa ɗana.
Suna faɗa da mutane. An ma 'ya'yansu faɗa. Eh.
Yanzu idan ko da maƙotaka kuke yi hakan nan, idan ke kika kasance mai yawan faɗa ma yara gaskiya, iyayensu za ki su ji haushinki.
Gaskiya. Eh. Mm.
Amma ni in to me ne ba zan daina ba fa idan har domin Allah nake. Saboda idan kana yi domin Allah, Allah zai gane cewa, za su gane cewa kai wannan mutum fa ko ba daɗe ko ba jima ya yi mana wani abun da ba za mu manta ba, ko da game da 'ya'yanmu ne. Shi yasa kullum idan mutum ya zo gabana ko ɗa ya yi abu zan mishi, ko ya zo gabana zan gaya masa gaskiya, zan ce fa ni gara yau ka ce ba ka so na.
Kamar yaya?
Eh, ba ki gane Hausan ba. Yau alal misali Hajiya Saratu, in zo in gaya miki gaskiya, in ce wannan biro da yake hannunki, biron nan bai yi kyau ba.
Mm. Mm.
Amma saboda ke kina son biron sai ki ji abin ranki ya ɓaci, sai ki ji ba kya so na.
Kin ɓata min rai, eh.
To da ki ce yau kina so na gobe ki ki ni, gara yau ki ce ba kya so na gobe ki so ni. Ai Hausa ce, maybe kin gane, in baki gane ba in ƙara gaya. Eh,
Eh, to kafin ki daɗa mun bayanin, ai kuma Hausa suka ce ita Hausan idan mutum ya ce baya son ka da yamma da safe da yamma ya zo ya ce yana son ka, to fa da dalili.
eh, eh. A'a, dalili kuwa ai akan gaskiya ce.
Eh.
Yanzu yau alal misali zan fita sai ki gaya mun gaskiya cewa da Allah kar ki bi guri kazan nan, hanyar bai yi kyau ba.
Guri kaza.
Ni kuma saboda na ga ya fi mun kusa kuma in na bi hanyar zan ji daɗi, sai Sai a lokacin kina faɗa mun, zan ji raina ya ɓaci, zan ji kamar bana son ki.
Mm, da sauƙin bi.
To amma idan na bi hanyar, na je na samu matsala a hanyar, the next thing ke zan fara tuna ta ce ayya ko wance ko ai ta gaya mun.
Matsalar, eh. Mm. Ce Allah sarki ta faɗa mun, eh.
To ai zaki ji kina so na a lokacin. Kuma idan har ya kai irin journey ce ta rayuwa, zaki dawo wata ran ki neme ni ki ce gaskiya wance kin zaki ji ko baki gaya min ba ma za ta neme ki.
Mm. Ta yi kuma lokaci ma ya ƙure sanda za ta neme ki.
To shi din ne, amma ba wannan magana wai na soyayya, na kishi ko kuma na wani abu ba, duk ba shi ba ne.
Na gane. Mm.
Ai ko mutum ya ji baya son ka, kai kai masa abin kyautatawa ya je yana son ka. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu nuna ma junan mu ƙauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya yi maka abu sharri, ka saka masa da alheri.
Saka mishi da alkhairi.
Idan ka saka mishi da alheri nan, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai ya neme ka.
Mm. Zai ji kunya.
Ko da kun rabu ma zai faɗi maganan ka, kuma zai ce maka Allah sarki wane, kai Allah kaza.
Mm.
Dole zai maka addu'an da zai bi ka.
Eh, shi yasa Hausa suke cewa kar Allah ya kawo ranar yabo.
Ranar yabo, yauwa.
Eh. To amma honorable, in kika duba wasu fa za ki ga idan aka taɓa musu 'ya'ya, in kika ga rashin mutuncin da suke fitowa su yi.
To ai shi din ne nake gaya miki, nace akwai su.
To amma ka ci gaba, ke kamar da kika faɗa kika ce in ke ke ce za ki ci gaba.
Eh, zan ci gaba da yi.
Wani fa an miki zagin cin mutunci akan.
Ai shi din ne, ai an zo gaba kenan. Gaban da aka zo yau ɗan naki yayi kuskure. Na faɗa masa gaskiya, ko in ya kai na duka ne ma na dake shi a gaban ki, ranki ya ɓaci. Maybe ƙalilan time ne tsakaninmu da ke, maybe na tafi ko na je wani guri ko me, ɗan nan ya zo ya yi wani abu the same irin shi a wani guri, a kama shi a yi mishi, da next thing zaki tuna ni.
Mm. Sosai, dole ne.
Yauwa, ni fa wallahi bana fasawa. Duk irin abin da zaka mun zan yi domin Allah zan yi maka. Idan na yi maka kuma ya riga ya wuce, kuma an wuce gurin. Ba zan damu an ce ma ka fito ki zage ni ko ki gaya min wani, wallahi ba zan taɓa tanka miki ba ko ba zan ce miki komai ba.
Mm.
Dalili kuwa saboda na yi miki domin Allah ne. Ke da kanki wata rana za ki nemi ki ganni ma saboda jin kunyata kawai da kike yi.
Mm.
To haka ne, dole ne mu ci gaba kawai, mu pushing, mu pushing, mu pushing.
Mm. To Allah ya taimake mu ya ƙara mana haƙuri mu ta yi dan shi.
Mu ta yi da mu ta yi da shi.
Mu duba ɓangaren talauci.
Yauwa. To kin ga kaman talaucin nan da kike ganin mu, shi yasa kullum muke addu'a mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ubangiji Allah ya raba mu da talauci.
Da kafirci.
Kin ga shi talauci da kike ganinsa wani abu ne na mutum duniyar ta farko bai ma santa ba. Kuma kwata-kwata zuciyar shi 'yar ƙanƙanuwa ce. Saboda ba zai taɓa yin wani abu beyond wannan ƙaramin zuciyar tasa ba.
Mm.
Saboda yau ko da mutum yana so ya ci wani abinci da rana irin shi, idan bai samu ba dole ya ƙara gangarowa. To kin ga zai kasance ma system ɗinsa na jikinsa yana ta yana talo, yana talo.
Mm. Lo.
Shi talauci da kike ganinsa wani aba ne wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu nemi tsari da shi, saboda talauci babban ciwo ne.
Tsari da shi. Masifa.
Ciwon kuma da bayi da magani sai in Allah ya cire ka a ciki.
Ya yaye.
Kuma shi talaucin nan da kike ganinsa, duk arzikinka Allah yakan iya talauta ka a zahiri. Talaucin nan da zai nuna maka a zahiri ga shi dai kana da arzikin amma bai taɓa afiya ba.
Mm. Ba wadatar zuci.
Bai zai taɓa nunawa a jikinka.
Nuna ba.
Zaka ci, zaka ga wani mutum bayi da ko sisi, kila ma naira 50 yake da shi a rayuwarsa, amma in ka gan shi zaka gan shi kana masa jin tsoro, kana meme saboda me?
Wadatar zuci. Eh. Da rigar sutura.
Ya gwada rigar sutura. To amma talauci ta zahiri, ta tsaba, ta kuɗi naira da ake mu ɗan adam mu muke so.
Mm. Mm.
Idan ka shiga cikinta ka shiga uku. Saboda menene? Duk abin da za a yi a dangi, a abokanai, wallahi ba a saka a ciki. Kai za a ƙasƙanta ka. Kome na duniya za a danganta ka da shi saboda kana cikin talauci. Amma idan kana cikin arziki, saboda shi mutumin nan da yana ganin ka kana cikin arziki, tunaninsa zai samu wani abu a jikinka.
Mm.
Dole ya martaba ka, dole ya bi ka, duk abin da zaka faɗa dole, saboda me? Saboda kana neman taimako, yauwa, kana neman taimako a gurinsa.
Yana da abin duniya.
Amma idan kai a matsayinka na talaka ka yarda da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka yi haƙuri da talaucinka, kuma Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala a talaucin ɗin naka za ka fita albarkacin wa'annan yara da Allah ya baka.
Shi ke azartawa. Mm. Ya baka.
Allah zai baka abin da za ka ba su.
Kawo musu.
Yauwa. Shi ne wani yake faɗa ya ce min, Hajiya, na ce na'am. Na ce ni ne ma na fara tambayarsa. Na ce baba, ya ce na'am. Na ce baba, me yasa lafiyarka ƙalau kuma ga ka dai dattijo ka kusan shekara 90, a cikin 86 kake ciki yanzu, amma ko ina kana zuwa kuma baka da hawan jini, baka da ciwon siga, duk wa'annan cututtuka da ake na zamani baka.
Da suke babban manya.
Ya ce na farko ban sa kaina dole sai na yi arziki ba. Na ce me yasa? Ya ce kin ga 'ya'yana 20, 10 sun rasu magidanta ma. Amma abin da nake da shi tun da na taso ma 'ya'yana, abin da na samu a ranar to zan kawo musu.
Allahu Akbar.
Kuma na gina yarana a haƙuri, na gina su abin da na ba su su yi haƙuri. Idan ina da shi ma bana damuwa, idan bani da shi ma bana damuwa. Kuma duk wani abubuwa da zai same ni a rayuwata in ta kashe kuɗi ne, abin sai kuɗin ya zo yanzu zuwa ɗan anjima kaɗan sai kiga damuwar ta zo, sai in yi maganinta. Bana tunanin cewa in tara in ajiye.
Allah kenan. Mm, ajiye.
Ya ce to shi yasa na zauna da lafiya. To kin ga idan za mu gina kanmu a haƙuri shine self contentment, mu haƙuri da talauci, mu yi haƙuri da muka tsinci kawunanmu, to kome zai yi daidai.
Mm. Yanayin da muka tsinci kawunanmu.
Kin ga shi talauci da kike ganinsa, na farko addinin ki ma ba zai yi miki da kyau, saboda yanzu kina da 'ya'ya ko baki da ake kanki daga safe zuwa yanzu baki ci abinci ba.
Kana ta lissafi. Ya za ka yi da yaran nan?
Ya zaki? Wallahi ko kin zo sallah ma zaki dinga haɗa abubuwan ne.
Mm.
To kin ga na biyu kuma sutura wannan da zaki saki fita a cikin mutane ma baki da shi, 'ya'yanki ba za su yi makaranta ba, ba za su yi komai ba, zai kasance zai kasance ma wanda zai zo idan kina da 'ya'ya mata gara namiji, dan duk abin da namiji zai yi ado ne.
Babu. In a haya kuke. Mm, sosai.
Ba a danganta namiji ma talaka da, saboda namiji talaka ma zai iya yin aure. Amma yanzu a zamanin nan da muke ciki, na sha ji, na sha muhawara da mutane cewa yanzu ba a auren talakar mace. Kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya gaya mana cewa ana auren mace don dukiyarta, ko ba haka ba?
Mm.
To sun dingina cewa in mace sai tana da shi, ko iyayenta na da shi, ko kuma a cikin danginta akwai wani mai shi, to ana auren mace don haka. Amma talauci ya fi dangana da mace saboda menene?
Mm.
A cikin kaso 8 a cikin 10 mata suke da wahalar duniya a hannunsu. Saboda me? Daga yin ciki zuwa aihuwa, ta ɓangaren ciki ma kanta tarbiyya ce mai zaman kanta. Idan kina da ciki ba ko mene miji zai kawo miki ba.
Mm.
In kin samu mai wadata ne, maybe mai ganewa, mai fahimtan rayuwarki, mai fahimta cewa shi ai yana son ki kuma zai iya miki komai, to lokacin in kika na zai a siyo min kaza, siyo min kaza, zai siyo.
Gaskiya. Mm. Mm. Zai miki.
Amma wata fa ba ta samu. To kin ga idan tana cikin talauci, idan tana cikin talauci kuma shi ba zai siya ba.
In babu fa. Gaskiya akwai tashin hankali.
Amma idan tana da arzikinta, kare da kuɗin shi shala haula, zai ta je ta cire kuɗinta ta siya abin da za ta yi, ta siya dai ma kaga tana yi.
Za ta siya. Ya sha la haula.
To amma idan mace ba ta da shi, wahala ta faɗa a kanta, wahala ta faɗa a kan 'ya'yanta. Saboda me? Idan ka ga ɗa da talauci, ka ga ɗa a lalace, to ma'aifiyar shi ce haka take, ba ta da shi ne.
Mm.
In kin ga ɗa ko ba takalmi, to ma'aifiyar shi ba ta da shi.
Gaskiya.
Amma idan uwa tana da shi, komai za ta yi wa 'ya'yanta. Yanzu ma ido da ya ƙara buɗewa da 'ya'ya da iyayensu yanzu suke abunsu na rufin asiri, za ki ga uwa har yanzu a hakan nan, a yanzu ba gashi muna approaching a azumi ba, wallahi wata uwar tana nan ta shiga adashe tun wancan sallah tana ɗan ajiyewa da ita da 'ya'yan tana ajiyewa kuna.
Mm. Tuntuni. Hankali kaɗan kaɗan.
Wallahi da sallah sai dai su je kasuwa su yi siyayyar su, ma'aifinsu bai abin nan ba. Akwai wani case da na yi.
Mm.
A wannan case na yi dariya. A nan cikin garin Jos aka yi case ɗin.
Mm.
Matar ta zo min an yi sallah ko da kwana 5 ne, ta zo wai an bata namba na ta same ni. Da ta zo ta same ni sai ta ce min, "Hajiya," ta ce, "Na'am." Ta ce, "Na kawo ƙaran mai gidana ne, bai ba mu abin, an yi azumin nan bai ba mu komai ba, ranar sallah ma bai ba mu komai ba." Ke sai na ce mata, "Me yasa bai ba ku ba?" Ta ce wallahi yana da shi, yana da sana'ar yi dan yana samu kai. Daga ƙarshe ma ya daina kwana a gida, ya koma shago, sai ya dinga kwanciya ci a gurin saboda shi ba zai mun. Nace, "'Ya'yanki nawa?" Ta ce, "'Ya'yana bakwai." Ta ce, "To ni fa yanzu Hajiya na kawo miki ƙaran nan ne saboda akwai abin da ne ran sallah." Ta ce, "Kin ga tun last year muke gwagwarmaya da yarana, na yi adashe na sissiya musu kayan sallah, na musu bajinta na kayan sallah, amma da ni da 'ya'yana muka na ce musu kar ku gaya babanku na muku ɗinki saboda shi ma ya samu ya yi muku abu."
Mm. Mm. Yayi. Mm.
Ita ta riga ta yi saboda ba kar ta zo ta ji kunya 'ya'yan da kuma kunyar sa bai yi ba.
Kunya sosai. A zo bai yi ba.
Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Bai tashi dawowa a gidan ba sai ran jajiberi. Kusan satinsa 2 ko 3 sai dai ya zo fisha ya tafi. In zai tashi ma zai kawo mata 200 ne ko kuma ya ɗaka mata shinkafa ɗan rabin mudu ko mudu ɗaya haka wai na azumi. Haka dai bai cika zama ba. Sai na ce ma matan nan, "To ya kika yi?" Ta ce, "Ran sallah na yi ɗinke-ɗinke na ma yara na, kowa na musu ɗinki, amma na ɓoye shi.
Mm. Mm.
Ran sallah shi kuma ya zo, sai ya zo da kaya a leda nashi da ya ɗinka sababbi.
Mm.
Da ya zo da kayan shi a leda sababbi, sai ta ce to ita abin da za ta yi, ba za ta taɓa mishi kayan ba, ta bar shi ya sa.
Ranar sallah ta bar shi ya sa kayansa, ya ɗauko daddumanta zai tafi masallaci, 'ya'yan nan duk ta musu wanka. Ta shafa musu mai, ta ce duk su fito tsirara.
Mm.
Haka sun ga dinga bin sa a cikin guri, wallahi suka dinga bin sa ya shiga wannan lungu da gudu duk tsirara za su tafi masallaci idi, su ba duk da dadduma a hannunsu.
Bari mu tafi hutun rabin lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ci gaba.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV.
Mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine gurɓacewar tarbiyya a cikin al'umma. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kin bar ni da ta dariya.
Eh,
Kina ba mu labarin me kin yin kayan sallah.
na gaya miki da bai yi ba, shi ya sha kwalliyansa, ya zo da ɗan turarensa ya fesa.
Eh.
Suna yana fita cikin gidan. Yaran nan dama duk ta musu wanka, ta shafa musu basilin, duk ta kaɗo su, amma ba manyan ba. 'Yan ƙananan waɗanda za su iya yawo a cikin gari ba za su ji kunyar kowa ba.
Mm, in ƙanana.
Saboda menene? Yara ne ƙanana, da mazan da matan, kowa ta bashi da mai dadduma, mai taburma. Haka ta ce maza ku bi babanku ku tafi masallaci.
Eh.
Ya juya ya ga 'ya'yan nan ya dinga ku koma ku koma, duk lungun da ya shiga 'ya'yan nan za su bi shi gudu. Abu dai da ya kai har gurin manyan anguwa. Daga ƙarshe dai irin mata masu sai da kaya aka je yayi undertaking, aka sa shi ya sisiya musu kaya, aka sa su aka yi wannan sallah.
To. Kaya hakan nan a gida.
To ya fito da ya dawo ya zo ya ce wai ta bashi kunya. Ya ce kunyar mene?
Mm, na san za a yi rikici.
An yi rikici sosai. To dalilin da ya sa ta kawo min kenan in shiga cikin magana, saboda a neme shi da ƴan uwan shi a zo a zauna a san abin da ake ciki, kuma a san abin da zai dinga ba 'ya'yan suna.
Eh. Eh.
Kuma auren bai mutu ba, har gobe auren bai mutu ba, suna tare.
Ikon Allah.
Yawwa, to kin ji wannan kenan. To kin ga irin abubuwa haka yana nan da yawa da mata sukan iya abin rufin asirinsu ba tare da mazajen su sun sani ba.
Mm.
Akwai mazan da su masu ganewa ne. Idan mace sallah yayi, in tayi abu tana zuwa ta nuna ma miji, ta ce yayi ma wane kaza, na yi ma wasu ma har kara suke su haɗa da 'ya'yan ƙawa ko a cikin dangin a cikin dangin mijin ma har ta ɗan musu wani abu ta idan to in kin ga wani namiji a lokacin in ta yi haka, shi ma zai ce ai yayi hazaƙa, shi ma yayi nashi.
Mm. Eh. Ko 'ya'yan 'yan uwa. Sosai, ko mahaifiyarsa ko yayinsa.
Kin ga duk 'ya'yan duk abin ya koma kansu. Shi yasa na ce miki duk wani wahalar duniya da kike ganin shi yana ƙarewa a gurin mata ne.
Mm, abin alfahari ne ai.
Duk wani wahalar duniya daga ciki, haihuwa, reno, duk wanda zaki gan shi yanzu a duniya ai sai mace ce ta haife shi, mace ce ta rene shi.
Mm.
Shi yasa wani lokaci ko nake ba da priority na sosai a rayuwa game da mata, saboda mata su ne duniya. Saboda menene? Duk muƙamin ka, duk sarautan ka, ko kai waye, ai uwa ce ta haife ka, kuma uwa ce ta maka tarbiyya, kuma uwa ce ta kula da kai ka kai wannan matsayi da har ka kai a yanzu.
Kuma kana da mata.
Saboda idan ba wannan uwa, ai ita ce mata.
Mm. Mm.
Yauwa, to saboda haka fariyar kowane namiji mai na farko kana da iyalin mace. Kaga ka gane cewa mata suna da amfani kana to idan ba a taimaki matan ba waye za a taimaka?
Gaskiya.
Idan yau kana ganin wai dan kai matarka ta fita a kanka ba ka son ta ba za ka to 'ya'yanka fa Da ta haifa maka da su. Shi yasa wani lokaci nake faɗa haka, akwai wani case da muka yi shi a nan cikin garin Jos. Miji ne ya saki mata da 'ya'ya 10, sai ya ce mata shi ta bar gida, ina za ta je? Sai na ce mata a'a, ta zauna a cikin gidan.
'Ya'ya 10.
Aka nemi wani ɓangare na gidan muka sa tape na auna masa, na ce kaga daga nan zuwa nan shine nata, daga nan zuwa nan kai zaman ka a gurin, in ka ma so ka sa katanga ka kanke gurin, kana nan dai.
Ka yi zaman ka a nan. Ka raba.
Kuma ya ce ya sake ta shika uku, to ai shi ba zai ƙara bata abinci ba. Na ce a'a, ai ba mu ce ka bata abinci ba, amma tambayar ne na ce kana da ma'aifiyarka a raye?
Mm.
Ya ce eh. Na ce kana bata abinci? Ta ce eh. Ya ce eh, yana kai mata abinci. Na ce to yadda za ka ba ma'aifiyarka abinci, haka zalika ita ma wannan mata 'ya'yanta za su ciyar da ita. A yaya yaran da ba sa sana'a, yara ƙanana ma ya suka an yana faɗa da fariya.
Har yana faɗa.
Sai na ce to ka san inda za a yi ta su ce da 'yar uwarsu? Ta ya ce a'a. Na ce kai ɗin nan hakkin 'ya'yan na wuyan wa? Ya ce yana wuyana. Na ce ba za ka ba su abinci ba kenan dan ka rabu da uwarsu?
Mm.
Ya ce a zai ba su abinci, yayarsu ta girka abinci ta yi komai. Na ce to yayarsu ɗin nan tana gama dafa abincin, abin da za a yi duk ka tsaya ka karkasa wa yaran guda 10 abincin nan.
Mm. Mm.
Ita uwar kar ka bata, ita kuma ta ɗauki kwano ta ajiye a tsakar gida, ta ce 'ya'yanta kowa ya ciyar da ita.
Kar ka bata. Su san mata.
To kowa ya sa mata ludayi uku uku uku, cokali uku uku, bata ci abinci ba.
Ta ci na cokali 30.
Sai ya yi shiru, sai ya yi shiru, sai ya ce eh haka ne. Sai ya ce kai, sai ya ce Hajiya ki haƙuri. Ya ce na yi kuskure. To kin ga abu magana ƙalilan ce yasa na taɓa masa rayuwarsa wanda har ya gane cewa fa shi ya yi kuskure.
Mm.
Ya ce zai dinga ba su in ta girka ita ma ya bata sadaka. Na ce oho, kaga to kin ga duk abin da za a yi a rayuwa cewa idan muka riƙe matayenmu, muka riƙe ƴaƴayenmu, wallahi duniya zai canja.
Wallahi.
Za ki ga wani ehem, za ki ga wani namijin a rayuwar duniya shi bai damu da matarsa ɗin ma, bai damu da ita ba, bai damu da, za ki ga wasu matan da in sun fita ai ta fiye yawo shi yasa ba, shin me ka kange mata na yawo?
Kula da su.
Ita kuma idan ta zo gabanmu me take cewa?
Mm.
Za ta ce ai Hajiya wallahi abin da yasa nake fita saboda zan zauna da yunwa ne, mu muke ciyar da kanmu. Idan namiji ne yanzu kana da 'ya'ya bakwai ko shida, ya ɗauki 600 ya baka, kai zaka nemi mahaɗin girki, kai zaka nemi itace, ga ruwa ga komai a 600.
Gawayi.
Shi yasa nake fita ni sana'ata nake. Wata ta ce a dillanci nake, wata ta ce a wankau nake, wata kuma ta ce a'a muna zuwa ne wanke roba a wani guri na sana'a.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To kin ga irin abubuwan nan haka an sake tun farko idan zaka iya kai. Shi yasa wannan aure fa babu dole.
Mm.
Idan zaka auri mace ka tabbatar fa zaka riƙe ta har abada.
Mm.
Kuma tunanin ka karkace ka aure ta ne kawai na luxury, na jin daɗi, ba jin daɗi ba ne, ka aure ta ne kawai saboda rufin asiri, ibada ne.
Ibada ne kawai. Mm.
Kuma ita kanta uwar da matar da ka aura baka san 'ya'yan adadin abin da Allah ya bata a rayuwarta ba, shine na zuri'a.
Ƙwarai kuwa.
Wata matar zaki ga mace ce guda ɗaya amma ta haifi 'ya'ya 10.
Mm.
To 'ya'yan nan 10 wannan kowa ya yi takwas takwas, wani ya yi uku, in maza ne wasu yana da 40, ita kanta ta yi local government ɗaya.
Ƙwarai.
To saboda haka wulakancin mace ma kawai a duniya bayi da amfani. Wulakanci da yashar da mata da ake yi a duniya shine makasudin gurɓacewan tarbiyyar al'umma. Mace an yashe ta, kamar kullum ina faɗa sai in ce me yasa aurenmu yake yawan mutuwa? Aure za ki ga idan daga an yi aure a cikin wannan sati a ce an yi aure mutum 100, to wallahi da ƙyar za ki kai labari a ce mutum za ta shekara 10 da wannan aure.
Mm.
Za ki ga auren yana ta mutuwa. Ni shin me yasa ake yi? Idan za ka auri mace, ka aure ta da zuciyar cewa ka aure ta sai mutuwa ya raba, duk wani wahala, duk wani rintsi kana tare da ita. Amma a ce ka auri mace dan dai luxuries ne kawai, a'a kayan ɗaki ne aka kai mata sun fara tsufa, tukunya ya lalace, kujera ta fashe, ta yi waye waye, saboda haka ka ƙi ta. Shin ka aure ta dan wannan kayan da aka kawo mata ne, ko kuma shin ka aure ta dan kyan da take da shi ne, ko shin ka aure ta dan ƙuruciya, ka aure ta ne ta zama maka life partner ɗinka, ko kuma ka aure ta ne saboda jin daɗinka na wannan lokaci?
Mm.
To kullum ina tambaya haka.
Kin ga rashin yin auren don Allahn kenan.
To kin ga duk yana cikin tarbiyya, duk yana cikin tarbiyya.
Mm.
Kuma wani lokaci zaki ji an ce ai kar ku ba wane ɗanku saboda haka gidansu yake, ko kuma kar ku ba wane ƴarku saboda haka gidan. Tarbiyyar da ke jikin ma'aifin da uwar shi yake shafan 'ya'ya ta ɓangaren mace.
Mm.
Tarbiyyar da ke jikin uwa da uba nashi shi yake shafansa. Saboda mene za a ce au kai ku dai kun ba da wannan aure ko eh to Allah ya sa karye halin uwarsa, ko kuma Allah ya sa karye halin ubansa.
Har ya halin uba.
To ai abin yana bin generation ne, generation ne, generation ne.
To muna kan maganan dai wannan dai talaucin, in kika lura za ki ga yawancin yanzu lalacewar yara mata abin da za su ci ɗan indomin nan ake yaudarar su da shi. Sai kuma in kika duba matasan yara yaran su kuma za ki ga 'yan sace-sace da 'yan kwace-kwacen wayoyin da suke yawanci yunwa ce.
Yanzu kin ga kwanaki mun yi wani case na wata yarinya da ta yi ciki ta haifi yaro namiji. Sai ran da ta haihu ma aka kawo min ita.
Mm.
A bincike na kuma da kalmar magana da take fitowa daga shi bakin yaron da aka ce shi ne ya yi ciki.
Mm.
Ya ce ai yana siya mata doya da yamma.
To, kan doya.
Na ce doya? Eh, ya ce, na ce eh, ya ce ai duk yamma za ta turo ya siyo mata ɗan soyayyen doya a kawo mata, kuma shi ma daga haka sai suka ƙulle.
Allahu Akbar.
To kin ga talaucin da yunwa, idan da uwarta ko ubanta sun tsare mata cikinta ko masu riƙe ta sun tsare mata cikinta, kin ga da bata je haka ba. Shi yasa a duniyar nan in ma muna so komai ya daidai shine mu raba 'ya'yanmu da talauci. Muka raba 'ya'yanmu da talauci, na farko talaucin abinci, talaucin sabulu, talaucin wanka, gurin wanka, talaucin gurin kwanciya. Kin ga kwanaki yanzu haka ma case na ɗaga case ɗin ne, shi ma'aifinsu ne amma uwarsu ta bar gidan.
Mm.
A cikin ɗakin uwarsu sai ya sa matar da ya aura, akwai wani ɗaki da yake kiwon awaki. To a ciki ne ya je ya nemi irin karagar gado sai ya raba gurin guda biyu. Ga awaki a nan, ga 'ya'yansa maza suna kwana a nan. Yaran ƙanana haka, wani ɗan ma shekara 8, wani 11, a cikin ɗakin tare da awaki.
Awaki
Ya za a yi ma yara su kwana da raguna? Abin da ya damu uwar kenan ya sa ta kawo, ya za a yi su kwana? Wani rayuwa za a yi a wannan guri? Kuma numfashin dabba da ruhin dabba daban da na mutum.
da na mutum
In kana bacci kana son ka samu sound sleep ne, amma a wannan lokaci ɗanka yana cikin awaki yana bacci. Haba, wannan rashin imani ne. To kin ga ɗan nan ta ya zai yi ya tuna da iyayensa ma a rayuwar duniya? To kin ga duk haka talauci ma yakan kawo haka. Wani lokaci kuma idan talaucin ya yi yawa, a maimakon a zo teburin sulhu, ai akwai teburin sulhu tsakanin mace. To wance ni fa yanzu babu, ga halin da nake ciki, ya kamata mu minimize life ɗinmu, ko kuma in akwai wata sana'a da kika iya ki je ki yi sana'an nan tsakani da Allah, mu dawo gida mu rufa ma junan mu asiri.
ga halin da ake ciki. Juna asiri.
Kuma wani lokaci abin da ya sa talaucin yake fitowa shine wasu matan su masu taimakon gidansu ne, masu taimakon mazajensu ne, wasu kuma ba sa yi.
Mm.
Wasu duk sana'ar da suke yi ne kuɗin da za su sai abun wanke ba za su siya ba.
Gaskiya na gani ba za su siya ba.
Ruwa wannan mutum ya siya ruwa leda ɗaya su kawo gidansu ba za su kawo ba. Suna jira miji ya kawo. To in babu fa, a wannan zamani da muke ciki, idan da ₦500 takan ciyar da ku ku biyu ko ku uku, da ke da mijinki da 'ya'yanki guda biyu. To yanzu 2,000 ma ba zai miki ba. To idan kuma shi samunsa bai wuci 600, 700, ya za a yi?
Mm.
In ke kina da shi ki taimaka. Yawanci yanzu abin da yake kawo, kika bincika kwata-kwata ma mutuwan aure da kike ganin shi an dangana shi ne a talauci. A'a, miji baya mun kaza, baya kawo kaza. Kullum sai in gaya mata in ce dama idan na gan ku damuwa ne ai. Amma idan kuna cikin jin daɗi, sanda mazajenku suke ba ku madara, su ba ku abinci mai kyau ku ci, ba za ku taɓa kawo mun ƙaran cewa a yi musu godiya ba ko ku gaya ma iyayenku, sai kun shiga wahala.
A'a, musu godiya.
Kamar namiji ya shiga wahala ko ya ɗan rasa aikinsa ko in tuƙi yake yi ba wannan abun
Ko Allah ka talaucin.
ko kuma Allah ya kawo talauci, maimakon ku yi haƙuri in ke kina da shi ki taimaka, a ke wato kuɗin ki naki ne sai ki ɗaure. A'a, idan har zama za mu yi tsakaninmu da Allah da mazajen nan, dole mu ma mu taimaka. Kuma dole ki sa hannunki, dole ki wadata gidanki. In kina da shi wadata gidanki. In kin wadata gidanki za ki fito ki ce a'a mijina ne yayi kaza, amma duka credit ɗin zai koma gidan aurenki ne.
Mijina ne? Ina? Mm.
Zai koma kan crown na aurenki, lemar aurenki. Idan gidanki yayi kyau zai koma kan shi, in ya ɓaci zai koma kan shi. Idan ya kasance cewa mijinki abin da yake baki ƙalilan ne kuma buƙatun gidan ya fi wannan, idan kina da shi ki ƙara, to sai wadata.
Da yawa. Allah ya kawo.
A kawo muku wadata a cikin gidan. Amma ke in kina da shi saboda mugunta kina so ki tara kin ɓoye, mijin kuma ƙalilan ya samu, to kin ga kin sa rayuwarki a wahala, kin sa 'ya'yanki a wahala, kin sa aurenki a wahala, kin sa mijinki ma a wahala. To ya zama dole ne mu haɗa kai tsakaninmu mu yaƙi talauci tsakanin mata da miji.
Da 'ya'yan.
Mm.
Idan 'ya'yan sun kai wani matsayi, ya kamata mu nemi sana'o'i mu sa 'ya'yan, saboda idan wannan sana'a da muka sa 'ya'yan nan, idan har Allah ya sa mu mukan iya maintaining ɗin yaran da ɗan income da muke samu, su kuma yaran idan suka samu wani abu ɗan 50 ɗan su ɗan tara shi, idan takalmin sai ce ku je ka siyo.
Mm, a sa su. Mm. Su ma za su kawo.
Idan ya siyo takalmin, yaro zai fito ya ce ai wannan takalmin ma ni ne na siya, ko kuma ke uwa ki fito ki ce ai ɗana ne ya sai takalmin nan. Wannan kin tona kanki asiri. Duk abin da za mu yi, mu yi shi within a cikin gida, mu yi shi with kar ya wuce haka, ko iyayenki ko ƴan uwanki kar su san meye yake faruwa ce.
Mm.
Amma daga nasin kika ɗauko third party kika kawo cikin gidanki, to fa gidanki ya rushe.
Abu ya lalace.
Yawa.
To honorable, mu duba mana ta wannan ɓangaren da su kansu su kuma mazajen da in suka lura cewa matayensu na sana'a. Kin gane? Sai su sakar musu ɗawainiya, kuma yawancin yanzu abin da yake faruwa kenan a gidajen aure.
A'a, to ai shi ɗin ne nace shi tsiraran nan suka tafi masallaci ba.
Kamar misalin da kika bayar na mai yaran shi tsirara.
To kin ga yawancin haka ne, shi yasa yanzu wasu matan ma sai su ce ai ko mun yi jari yakan karye. Saboda me? Saboda ɗawainiyar cikin gidanmu.
Mm.
Su mazajen yawanci idan su aka wasu maza, dan wasu ba su da mugunta, dan ba duka ba ne.
Mm. Duk akwai na kirki ɓangaren mazan da matan.
Yauwa, gaskiya gaskiya gaskiya, a rayuwar da muke ci akwai mutanen kirki ta ɓangaren maza.
Sosai. Da matan.
Akwai mutanen kirki ta ɓangaren mata, akwai mutanen banza ta ɓangaren maza, akwai mutanen banza ta ɓangaren mata. Shine banza mai shine tonon asiri ma junanku. Shi yanzu wani namijin idan ya ga mace tana samu, idan 1,000 yake bata, za ki ga ya fara ragewa, ya fara ragewa.
Ya fara ragewa.
To wannan ai abin da ya kawo wani mugunta ne, mugunta kenan ya kawo.
Mm.
Wasu kuma matan idan suka ga mazajensu sun fara shiga wahala, su ma ɗan ɗawainiyar da suke yi sai su rage, har ya kasance idan mata kai matuƙar babu, har za a yi abinci da yamma a cici shaf shaf, yara duk su ci su goggoge bakinsu a wanwanke tukunya, namiji ya zo ba zai ga komai ba.
Kan ya dawo.
To wannan wani irin rayuwa kenan?
To idan kuma shi ya ja hakan fa yasa ake mishi? Kin san mace na da rauni, kuma mace in tana son miji fa ba abin da ba za ta mishi ba.
Ba abin da ba za ta mishi shi ɗin ne.
In shi ya ja fa.
To ai idan ya ja, to shi
Shi ya ja hakan, muguntarsa shi ma sai ake gwada mishi.
to da kowa yana nuna wayansa ne, mata da maza a zamanin da muke ciki kowa kai tun zamanin iyaye da kakanni ana irin wannan. Ba yanzu ba ne, yanzu jama'a ce suka yi yawa kuma problem ɗin yayi yawa, shine ya fito sosai aka sani.
Mm.
Amma tun da can ana yi. Ai kin ga akwai wani namijin da na farko ba zai ba mace sana'a ba, ba ta da sana'ar yi ko da irin da cikin gida, ba ta da wani abun yi, ba ta da wani hanyar samu, zai tauye ta, zai talauta ta.
Mm, samu.
Za ki ga macen nan tun tana da ɗan dama dama har ta zo ta rugurguje. In kwanuka aka yi mata su fanteku irin na da, ta zari ɗaya ta siyar, a'a mai hannun katako na da ta siyar.
Mm.
Sai ki ga mace ta zo ta shiga talauci, ke har ya kai katifa ma. Akwai kes da na yi, har katifa mata ta sai da muka je kawai tsumma ne da buhuna a nan suke kwance. Kuma abin dalilin da ya sa ta ɗauko magana ta kawo mana, saboda me? Shi baya zama a nan garin, yana wani gari ne yana harkokinsa. Kuma da ya tashi gidan da suke da shi da take da zama da sai ya zo tan bata nan, sai kawai wasu suka zo da yan dillalai, an zo duba gida, wai zai sayar da gida. To kin ji dalilin da ya samu muka ji maganar, muka je muka ga halin da muke ciki. Daga haka muka faɗa ma su mai anguwan wannan area, muka kirawo yan bangan da suke area, muka ce to duk mutumin da ya zo zai shiga gidan nan ku nemo mu, kuma ba za a sayar da gidan ba, gidan ba na siyarwa ba ne.
Mm. Gashi gashi. Mm.
Dalili idan aka siyar an tona mata asiri ba kenan.
Shi ne ai.
Eh, an tona mata asiri. To kin ga wani lokaci ma mazan sukan sa mata su yi musu wayo. Amma duka duka a rayuwar duniya mace ba abin da take so irin kalma da kuma kyautatawa da alherin nan.
Mm. Mm.
Idan namiji yana yi mata, wallahi duk irin azabar da take ciki a gidan miji, iyayenta sai dai su ga azaba, amma ita ba za ta ga wannan azabar ba.
Ita ba za ta gani ba.
In ma ta gani ko kuma iyayenta sun ga azabar da ake mata, da next thing kawai iyayenta su ce ke wannan wahala da kike yi kaza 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 kaza, sai ta ce a'a baya komai dan bayi da shi ne.
Mm. Babu ne.
Amma idan yana da shi ai zai yi mana, saboda tun farko ya shuka ta da alheri kuma ya gina gidan shi, shi mai kyautatawa. Idan talaucin ya zo daga baya ya faɗa su, wallahi mace za ta yi haƙuri da namiji har a kai makura da shi, har kuma Allah Ubangiji ya warware. To the next thing, idan namiji ya kai matsayin babu ya kai wadata, the next thing yanda tunanin maza yake, wasu maza kawai tunaninsu ya zan yi in ƙara aure.
Aure. Mm. Aure.
To a nan ne fa tsiya za ta taso.
Mm.
Idan akwai za ta zauna mace akwai lissafi. Duk a duniya babu mace duniya wanda ƙwaƙwalwa mai calculation irin mace. Mace za ta zauna daga ran da aka kawo ta gidanka, idan kun yi 'ya'ya biyar, za ta lissafa kuɗin da take bin ka bashi.
Ƙwarai kuwa.
Za ta zauna ta yi shiru. Ranar da aka kawo ni kaza, ya ɗauki kaza, ya sa ni na yi abinci kaza, ya sa na yi kaza, ya sa to wallahi in ta fito maki da list, in kika yi budget ɗin zai shi ya ma manta ya ci wannan kuɗi. To amma ita za ta yi.
Ƙwarai kuwa.
To da next thing idan ka ce za ka mace kishiya namiji, to abin da za ta kawo maka, ka biya ni kuɗi na.
Bashin nan. Eh.
Yawwa.
Mu duba ɓangaren shaye-shaye, ta ina shaye-shaye yake gurɓatar da tarbiyya?
To ta inda shaye-shaye ke gurɓatar da tarbiyya shine ta ɓangaren gushewan hankali. Saboda idan hankalinki ya gushe, ba abin da ba za ka iya yi ba.
Sosai.
Shi kuma wannan shaye-shaye ga masu sha yana canja musu yanayi ne, suna jin wani 'yan yanayi, wannan yanayin sai suna adopting ɗin shi a jikinsu har ya zama cewa idan ba wannan yanayi suka ji ba, ba za su ji daɗi ba.
Mm.
Shine ake ganin me sun fito suna hauka a gari, suna fashe-fashe, suna me. Su wa'annan masu shaye-shaye na farko akwai talauci a tattare da su. Kuma shi shaye-shaye idan mutum har yana ci yana ƙoshi bai nunawa, amma kai shaye-shaye kuma ka zo ga yunwa a cikinka, dole kai hauka. Saboda an ce mai jin yunwa mai jin fushi ne kowane lokaci.
Mm, mm.
Yauwa, to kin ga zai kasance shi wannan shaye-shaye idan har mutum ya faɗa yin shaye-shaye a cikin rayuwarshi ta duniya, sai an yi da gaske, ko kuma in zai shekara nawa a rayuwarsa ta duniya in ba an tsaya masa ba, yana nan a jikinsa. Saboda za ka gan shi kamar mutum da ba yi da hankali, za ka gan shi kamar mutum wanda akwai rashin kunya a tattare da shi. Kin ga guda biyu nan, da rashin hankali da rashin kunya, yana gurin 'yan shaye-shaye ne. Yauwa.
To amma in kika duba wani za ki ga wasu ladabi ne da su.
Na?
Akwai girmamawa wasu.
To ai ladabin da suke yi, amma an jima kaɗan za su miki ladabi, maybe suna son za ki ba su wani abu. Yanzu kika zo za ki a yo kaza, yo kaza, a anti kaza, a momi kaza, a ai mu mun tuba mun yi waye. Kina ba su abun nan, za su je su kuma shan wannan abu da za su ƙara lalacewa. Kuma wani abu na kuskure na wani tashin su ne ɗaukan makamin farko, su ne za su yi miki abin da baki taɓa zata ba. Ai wannan ladabi da suke ana cewa ladabin kura kenan, saboda za su karɓi wani abu a gurinki, amma ba suna miki ladabi ba ne wanda a cikin suna miki ladabi ne na ƙwayoyi. Yauwa.
Allah ya shirya, Allah ya shirya mana.
Amin ya Allah.
Mu duba to ta ɓangaren baki da iyaye, musamman iyaye mata suke wa yara. Wata fa tun daga ciki. Tun daga ciki zaki kai wannan ciki kaza, wannan akwai ɗan kaza kaza tun daga ciki.
To shi baki da kike ganinsa ba na uwa kaɗai yake bin ki ba. Baki shine wasu suke cewa kambun baka. Wani harshensa mai kyau ne, wani harshensa ba kyau, kuma wani harshensa yakan zuwa daidai da kadara. Idan abu zai same ki, to maybe time da mutum zai miki wata kalma a bakinsa ya fita, to kadarar ta matso kusa yana yi.
Mm. Mm.
Idan wannan abu ya faru sai a ce ai baki ne. To shi baki da kike ganinsa wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mana shi, wanda har yanzu mutane ba su gane mai abin da Ubangiji yake faɗa ba.
Mm.
Yanzu ba gashi Malama Saratu muna magana kina ji na ba. Kin taɓa ganin maganar tawa?
Mm. Sai dai ji.
Sai dai ji, jin ma baki san ta ya akai, ke dai kin ji kawai a ruhin ke je ji kawai kike yi.
Kawai ji nake. Mm.
To kin ga shi kalma da kike ganin shi wani abu ne da yake shiga jikin mutum. Saboda mene? Ai kin ji kuma kin ji a jikinki. Idan aka yi miki kalma mai daɗi za ta afiya.
Za ta ban tasiri a jiki.
Saboda menene? Za ta nuna a fuskar ki ta yi farin ciki, tana nan a jikinki. Idan na miki wani kalma da bata miki daɗi ba, za yi afiya, zai shiga jikinki, zai nuna wanda kowa shine mu'ujizozi da ake da su a duniya yanzu. Kaman ni da kullum ina analysis wasu abubuwa, kin ga talauci yana da mu'ujiza. Kar ki ce wane talaka ne, wallahi zai afiya. Talauci ba? Kar ya ma ce miki shi talaka ne, yayi shiru kawai, kina ganin shi kawai, to kin ga mu'ujiza ce.
Mm, mm. Zai nuna. Mm.
Mai arziki ma haka, kar ki ce wane mai arziki, ki shiru kawai, arzikin zai afiya. Saboda shi arziki ba wai tsabar kuɗi ba ce, wata sutura ce da Allah ta sa maka shi kenan.
Mm.
To za ki gan shi shi mutum yana cikin arzikin wadatar Allah.
Mm, mm.
Na biyu kuma shine addini. Kin ga na uku kai addini, addini da kike ganin shi, kar mutum ya ce miki yana addini.
Mm.
Wallahi addini yana nuna a jikin, saboda za ki ga yanayinsa ya canza, ga nutsuwa, sai tsoron Allah.
Mm.
Shi tsoron Allah shi ma yana da mu'ujiza. Idan mutum mai tsoron Allah ne, kar ya gaya miki wallahi, saboda al'amuransa, abubuwansa na amana da wasu abubuwa da ke, to za ki gane shi wannan mutum ai yana jin tsoron Allah.
Abubuwansa.
Yauwa, to kin ga shi kaman ɓangaren da kika mun tambayan akan bakin nan.
Mm.
Shi baki tun daga ciki Muke ɓata 'ya'yayenmu saboda menene? Wata uwar za ki ga in abu ne ba ta iya cin sa haka, irin kayan marmari, ko kuma da can da tana ɗan cin tuwonta da shinkafanta da yawa, da sai ta ce wannan layi tun da na samu cikin nan, wannan wai ai yaya zan yi, kai wannan ai ɗan banzan ciki ne, gashi ya sa ni ba na iya cin. To ɗanki da zaki haifa shi ne ɗan banza, ko kuma ɗa ya girma, dole ne daga ran da ɗa zai taso ki haife shi. Ke akwai jinjirin ba da uwa take maki jinjiri, shine ɓangare lokacin da tana jin bacci ko kuma tana so ta yi wani aikin cikin gidanta, ɗan nan ya dinga mata kuka, ya yi mata, za ta buge shi ko kuma ta ɗane mishi baki, ko da daddare ya za ta buge shi wani lokaci. To kin ga ko kuma ya cije ta.
Ko in ya cije ta.
To kin ga a wannan lokaci kin ga ya fara wannan, to wani yanayiya ne na juyin jin abu yake yi a jikinsa, a'a ko na daɗi ko ba daɗi, ko ma wani lokaci yaro bacci zai yi amma bai san bacci zai yi ba, sai ya ta miki kuka, ya ta miki kuka, ya ta yana ta mutsutsuka ido, shi bai san bacci zai yi ba.
Ya dinga kuka yana mutsutsuka ido.
To kin ga a lokacin dole ki jajirce da kalma mai kyau, dole ki jajirce da kalmar ki, ki tsaftace kalmar ki har ɗa ya kai, in ya kai shekara 3, wai ya kai 4, 5, 6, 7, ya bar ki kenan. Saboda mai maganan fita ƙwallo, maganan fita wasu abubuwa zai a abun nan. To kin gani, to duk a cikin wannan ya kasance kalma, ya kamata mu gyara kalmominmu.
Mm. Mm. To a gurguje wani kira zaki wa al'umma don ganin an gyara wannan gurɓacewa ta tarbiyya?
To na farko shine mu dinga kawaici kuma mu dinga ɗauke ido akan 'ya'yanmu.
A gurguje. Mm.
Idan ka ga maƙocinka ko ɗan uwanka ya yi ma ɗanka faɗa, ki daure ki shiru. Ki yi haƙuri ki bar shi ya yi, ai ɗa na kowa ne. Idan shi ai ɗa na kowa ne, wani lokaci sai ai ba haka ba ne, mugunta ne yake, ba mugunta ba ne, wani ba mugunta ba ne. Akwai wanda suke da mugunta, akwai wanda ba sa yi da mugunta. Ni dai a gurguje zan ce mu ji tsoron Allah, mu riƙe matayenmu da gaskiya, mu riƙe mazajenmu da gaskiya, 'ya'yanmu da muka haifa ma mu riƙe musu da gaskiya.
Amana ne. Mm.
Amana ce, ka duba ɗanka amana dai, da can baka san shi ba, yanzu Allah ba, to Allah ya baka amana, saboda haka ka yi ma Allah aiki, ka riƙe shi fi sabilillahi.
Mm. To akan kuma al'umma fa, wani kula ya kamata a ce al'umma sun kula da yara musamman waɗanda suka gurɓacen nan a gurguje?
Abin da zan na a to yanda za a kulawa da su shine jan su, mu san damuwarsu.
Mm. Mm.
Kin ga akwai wani project da nake son yi, shine mu san kanmu. Me mu san kanmu? Idan ka san kanka za ka san kan wani. Saboda menene? Idan kina cikin damuwa ya kamata in san damuwan, in akwai maganin da zan miki. Kin ga su yaran da ke gani wallahi suna son kula, kula kuma suna son wanda zai gaya musu magana, kuma suna son a tambaye su damuwarsu.
Mm. Mm.
Ba a tambaye su. Akwai suna da damuwa, idan da za a magance musu wannan damuwan to da an samu sauƙi.
Mm.
To amma ba maganin wannan damuwa, ba a yi.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana. Shirin namu ya zo ƙarshe.
To.
Mun gode, Honorable. To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin, mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.